الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 4 ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 69 cikin wannan sura mai albarka, suratul An'am. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 70 daidai. Kafin haka akwai tambayoyi. A karan fari, wato rannan na yi kuskure wajen kwaɗayi in baiwa ɗan uwa da ya rubuto takarda wanda yake sha'awar shiga musulunci nan da ƙarshen Ramadana. To sai na ba shi dan ya bugo min waya tunda ban san inda yake ba, kuma bai rubuta adireshin sa ba. Ashe ban sani ba na yi shuka idan makwarwa. Wannan sai ba mutane da dama suka samu wayata. Sai zanto cewa a cikin kowane awa ɗaya zan iya samun waya 30 ko 40. Bayan text ba iyaka daga nan ko daga Kano ko daga Bauchi ko daga wani wuri. To amma gaskiya kowa ya san cewa yawa waya da yawa irin haka mutum ba zai iya ansa ba. Da haka ban tsammanin na ansa kashi 7 cikin 10 na wayoyin da nake samu. Kuma wannan ya faru ne saboda ƙarancin lokaci. Sannan kuma waɗansu suka yi ta rubuto tambayoyi ta hanyar waya, ta hanyar text. To tun ina gogewa sai na ga cewa suna da haƙƙin ansa kaɗan daga cikin su ko da ba duka gaba ɗaya ba. A yadda suke a rubuce haka zan karanta su. Mai tambayar farko ce, assalamu alaikum, ina rubuto maka tambayoyi na dan neman ansa amma baka ansa. Wannan kusan ita ce ta takwas. Tambayar ita ce, me yasa baka karanta alqunut lokacin da kake sallar asuba? Ɗaya kenan. Me laifin sallah ba tare da kama hannu ba? Dan Allah, dan Allah ka bani jawabi. Bai rubuta sunan jawaban san ko daga ina ba ne. Na farko dai tambayar farko abin da ya shafi alqunut a lokacin sallar asuba, wannan bai tabbata ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqunut iri biyu ne suka tabbata daga manzon Allah. Kashi na farko wato alqunut na annawazi, yayin da wata musiba ta sauka a gari ko yayin da waɗansu musulmai suke cikin halin kakanikayi, sai ka yi alqunut kana roƙon Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya rinka yin alqunut ga du'afa'ul muslimin waɗanda ba su yi hijira ba suke zaune a Makka. Ya rinka roƙa musu Ubangiji, Allahumma anjil Walid ibn al-Walid, ya Ubangiji ka ceci ka tsamar da al-Walid ibn al-Walid, ka tsamar da wane wane, yana ambatan sunan su. To irin wannan alqunut din ana iya yin ta a dukkan salloli guda biyar ba tare da bambance asuba da sauran ba. Sannan kuma limami zai yi ta ne bayan ya dago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe. Sannan kuma zai rinka yin addu'ar ne a bayyane ko da sallah azhar ce ko la'asar. Mamu kuma suna cewa amin. Adadin kwanakin da suka ɗiba za su kwana 5 ne, sati ne, wata ne, liman dai zai rinka yi a bayyane, kuma ana yin ta a cikin dukkan sallolin nan guda biyar, kuma bayan an tago daga ruku'i kafin zuwa sujada a raka'a ta ƙarshe. To kaga wannan hadisin ta tabbata cikin Sahih Bukhari, baka da matsala. Al-qunut ta biyu ita al-qunut da ake a cikin wutri, yayin da mutum ya kammala shafa'i a wutri, raka'a ɗayan wutri, to ita kuma akan yi al-qunut. Amma akan yi al-qunut din wannan ne idan liman ya kammala karatun Fatiha da sura kafin ya tafi ruku'i. Wannan shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bayan an dago daga ruku'i ba. Babu wani nassi da ya nuna ana yi bayan dagowa daga ruku'i, ko da kun ga mutanen Saudiya suna yi ba su da hujja.
In dai a hadisi ne, duk wanda ya karanta hadisan manzon Allah ya san cewa ana yi ne kafin a tafi ruku'i, amma na nawazil shine bayan an dago daga ruku'i. Sannan kuma alqunut da ake yi na wutri ba kullum ake yin sa, wata rana a yi, wata rana a ƙi, shine sunna da haka wata rana in mun zo sallan dare kuka ji ba mu yi ba, kar ku zarge mu, muna da hujja kenan. Ina ba za mu fahimta. Wata rana a yi, wata rana a ƙi, ba dan lokaci ya kware ba haka kawai ba a yi ba, dan manzon Allah bai luzunce shi kullum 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 ba. Ina fata mun fahimta. To waɗannan su ne alqunut guda biyu da suka tabbata ta fuskar riwaya. Abut na dagowa daga ruku'i a cikin sallar asubahi kadai, wannan babu hadisi akai. Asar ne na Umar dan Khattab, kuma shi ma bai inganta ba ta hanyar riwaya zuwa gare shi. Kuma an sami ittirabi, wato lafazzan da na abin da ake karantawa din sun sha bamban da juna ta fuskar riwaya, kamar yadda za ka iya ganin wani ɓangare na wannan jawabi a cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Wannan shine dalilin da yasa ba ma yin alqunut a cikin sallar asuba. Bai tabbata fuskar hadisi ba, bai tabbata cewa manzon Allah yayi shi ba. Wani sahabi ya ce na yi sallah a bayan annabi, na yi a bayan Abubakar, na yi a bayan Umar dan Khattab, ban taba ganin ɗaya daga cikin su yayi alqunut a cikin sallar asubahi ba. Saboda haka ga babu hujja gina kai. Wannan shine dalili. Sai maganar cewa mutumin da bai dora hannun dama akan na hagu ba, ma'ana bai yi qablu ba, bai kuma yi alwada'u ba, shin yana da laifi? Ba za a ce yana da laifi ba ta yadda za a ce baya da sallah, amma yayi hasarar lada da ya kamata ya samu. Da yayi koyi da manzon Allah da ya samu lada, da bai yi ba to babu lada, babu zunubi a kan. Yayi hasarar lada, sannan ba a yi masa tanadi ko alkawali na wani zunubi ba. Ina fata an fahimta. Domin ɗora hannun dama akan na hagu, ko ka ce alqabdu fi salati ko alwadu a cikin sallah, wato ba rukuni ne cikin rukunan ita sallah din ba. Domin sallah takan rushe ne yayin da mutum ya bar rukuni cikin rukunanta. Ina fata an fahimta. To saboda haka wannan ita ce wato ainihin ansarka. Mai tambaya ta biyu abin da take cewa, malam an ce min ina da mijin aljani wanda ya hana ni yin aure, kuma ya hana ni in samu aiki da sauran bukatu. Sai malamai sai aka ce wai sai waɗansu malamai masu yin amfani da rauhanai su kaɗai ne za su iya raba ni da shi wannan mijin aljanin. Shin ya halatta a je wajen irin waɗannan malaman masu yin amfani da rauhanai? Na farko dai babu wani mijin aljani, amma ta iya yiwa aljani ya shiga jikin ɗan adam. Dalilai na shari'a sun tabbatar da haka, kuma hankali lafiyayye ya tabbatar da haka. Dan su aljanu daga sunan su suke aljin, wato koyayyu ne, ido baya ganin su, sai in sun ga dama sun rikide sun fito a cikin halittar ɗan adam. Kamar yadda manzo Allah ya nuna cewa sukan rikide su zama karnuka ko su rikide su zama macizai. Da haka manzo Allah ya ce idan mun ga maciji a cikin gida kar mu kashe shi, dan aljanna rikidewa ya zama maciji, amma idan a daji ne zaka iya kashe. Ina fata an fahimta. Sannan kuma sukan zama iska, don haka a Hausa ma ake cewa iskokai. Ina fata an fahimta. Saboda asalin halittar su daga wuta ne ko harshen wuta. Idan ka kalli harshen wuta daga sama za ka ga akwai iska yana yin tsiri, to suka rikide su zama haka. Yayin da suka zama iska ɗin nan za su iya shiga ta kowace kafa cikin jikin dan adam, ko ta baki ko ta hanci ko ta ido ko ta kowace ƙofa ta jikin dan adam. Kuma in sun tashi fita za su iya fita ta kowace ƙofa da iska na iya shiga cikin jikin dan adam da ita. Da haka dai dalilan shari'a na nuna aljanna iya shiga mace. Sannan idan aljanna ya shiga mace kam zai iya tasiri da izinin Ubangiji wajen ya hana ta aure ko kuma waɗansu bukatun ta na duniya. Amma ban ba da shawarar cewa a je waɗansu wurin waɗansu malamai masu rauhanai, wato wannan na nufin a je wajen yan bori kenan, ko wajen bokaye, ko wajen malaman tsubbu. To kuma ita cuta ba a magance ta da cuta ‘yar uwarta. Idan Ubangiji ta ala ya jarrabi mutum da aljan, to sai abu hanyoyi na shari'a dan ƙoƙarin raba shi da aljan din. Shi ne sai a yi masa abin da ake kira ar-ruqya.
Ar-ruqya da yawa daga cikin masu karatu sukan ce raqiya, wannan kuskure ne, babu wannan kalmar, sai dai ar-ruqya, jam'in ta ar-ruqa. Idan aka yi amfani da ayoyi na Alqur'ani ko waɗansu addu'o'i tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarrabawa ta yau da gobe na nuna tasirin ayoyin Alqur'ani wajen fitar da aljan daga cikin dan adam. Kuma wannan abu guda biyu ake buƙata. Farko dai abin ya zama shari'antacce kamar aya ta Alqur'ani ko wata addu'a tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a samu wanda zai yi dan mutum ne na tsatsi, Ahlus sunna ne ba dan bid'a ba, mai tsoron Allah ba wanda yake zakke maka ba'ira a sarari ba, mutumin da yake kwatanta gaskiya, mutumin da ya dan yi fice a cikin mutane wajen tsantseni da gudun duniya. To yayin da mutum ya cika waɗannan siffofin, an fi sa ran tasirin ruƙuyarsa sama da wanda ya mayar da ruƙuya sana'a kaɗai, wanda babu takawa ta tare da shi, babu tsoron Allah, babu natsuwa, babu kaza, wato sai ka ga boka boka mai ruƙuya ruƙuya. To wannan gaskiya bana ba da shawara a je wajen su, ko da yayi da awar ruƙuya yake, saboda dama daga cikin waɗanda suke ruƙuya zaka samu ba sa makan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka lalle a samu mutum gurgudu wanda yake akwai natsuwa ta tare da shi. Alhamdulillah, a nan cikin garin Maiduguri, a Kano, a Kaduna, a Bauchi, a Gombe, sauran wurare duk ana samun malamai na sunna waɗanda suke rukuya, kuma wanda alamu na nuna wato tsantsainin su da gudun duniyar su da kuma tsoron Allah. Ba mu ce ma'asumai ne waɗanda ba sa laifi ba, to amma abin da muke cewa shine suna kwatanta gaskiya da tsoron Allah, kuma wanda wannan shi ake buƙata wajen addu'a. Da ita rukuya din addu'a ce. Saboda haka idan kin samu irin waɗannan, to sai a same su sai su yi rukuya da izinin Ubangiji subhanahu wataala, sai ki ga Allah ya taimaka an sami sauƙi, kuma ke ma ki cigaba da roƙon Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Allah taimaka, Allah ya yi jagora dangane da wa'azi da kake yi, muna karuwa ƙwarai da gaske, Allah saka maka da alkhairi. Wannan kawai addu'a yi, ban san daga ko ina ke ba, babu suna. Yawanci duk ba sa rubuta suna, da haka bana iya gane daga ina ne. Assalamu alaikum, gaisuwa tare da fatan alheri a gare ka malam. Ina son in mika godiya ta ta musamman akan faɗakar da musulmai da kake yi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. Shi ma wannan babu suna. Assalamu alaikum. When you said your number, I thought I will seize the opportunity kaza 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 zuwa ƙarshe. Yake lokacin da na ambaci namba ta, yayi ƙoƙarin yayi amfani da wannan dama wajen kofan number, dan dama akwai wani dan uwansa da Allah ya yi masa rasuwa wanda suke kallon tafsirin na tare, kuma shi yasa ke riƙa kallon tafsirin. Duk lokacin da yake kallon tafsirin a talabijin ko rediyo sai ya tuna da shi. To da haka sai ya na ambaci namba ta, sai ya ga ya dace ya bugo ya mun addu'a ta alkhairi. Na gode, Allah saka da alkhairi. Bai faɗi sunansa ba.
Na'am.
I pray to God to make you happy, make you smile, guide you safely through every mile, grant you wealth, give you health, and most of all, protect your belief in Him. Na gode. Ba suna shi ba.
Na'am.
Haka haka dai duka sunan gurin ba iyaka. Yawanci waɗansu da Hausa, waɗansu da Turanci, waɗannan kawai zan iya karanta. Ma'ana na yi wannan a matsayin amana ta suke ban ansa ba, amma kuma wannan baya nuna kullum sai na ansa. Ya dangance da na samu sarari, tunda akwai rubutattun takardu ga sunan gurin babu iyaka da dimbin yawan. Allah saka wa kowa da alkhairinsa. Mun tsaya a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa ma alal ladzina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Za mu tashi aya ta 70 daidai, wa zal ladzina takhadhu dinahum. Mai Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Wa dhar alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan. Kyale waɗanda suka riki addinin su a matsayin la'iban, abun wasa, lahwan, abin shagaltuwa, wato a shagaltu a ƙyale shi ko kuma a ɗauke shi a matsayin abin yin wasa ba gaske ba. Dukkan waɗanda suke rikan addini a matsayin abin wasa, abin yi wa kewa ba gaske ba, rabu da su. Wa garratuhum hayatud dunya, rayuwa ce ta duniya ta ruɗe su ta sa suka zama haka. Wa zakkir bihi an tubtala nafsun bima kasabat. Wa zakkir bihi, kai wa'azi da alqur'ani mai girma, kai gargaɗi da alqur'ani mai girma, an tubtala nafsun bima kasabat, dan jin tsoron kar a miƙa rai zuwa ga halaka, bima kasabat, saboda abin da ta aiwatar, saboda abin da ta gabatar na mummunan aiki. Laysa laha min dunillah, ya zanto ba ta da wani ba Allah ba, waliyun, wato makusanci, majibincin lamari, wala shafi'un, ko maceci mai ba da kariya da zai ceci ita rai din daga azabar Ubangiji. Wa in ta'jal kullu adlin la yu'khadh minha, inda rai za ta yi ƙoƙarin gabatar da kowace irin fansa ba za a karɓa daga gare ta ba. Mutum ya ba da dukiya don ya fanci kanshi daga azabar Allah, ya ba da ƴaƴansa, ya bayar da abin da ya mallaka gaba ɗaya, la yu'khadh minha, ba za a karɓa daga gare ta ba. Ulaika allazina ubsilu bima kasabu, irin waɗannan su ne waɗanda aka miƙa ransu zuwa ga halaka, shine ubsilu bima kasabu, saboda mummunan aikin da suka aikata. Lahum sharabun min hamim, lalle suna da wani abin sha na tafasasshen ruwa, wa azabun alim, da kuma azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance suna yi na kafirci. Ubangiji ta'ala ya faɗi wannan magana ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cewar waɗansu malamai kafin a shar'anta yaki, kafin a shar'anta jihadi. Mutanen da suke wasa da addini dan addini, wato dinahum a nan gurin addini, ko kuma mutanen da suke wasa da hisabi yayin da ka ba su labarin cewa akwai hisabi, domin addinu yana zuwa da ma'anar hisabi, malik yawmiddin, wato mamallakin ranar sakamako ko ranar hisabi. Laraba sukan ce kamata dinu gudanu, irin abin da kai shi za a sakan ya maka da shi. Dukan waɗanda suka riƙi ranar hisabi a matsayin abin wasa, a ce musu akwai kiyama sai su kyalkyale da dariya, a ce musu akwai hisabi da ƙididdigar ayyuka sai su mayar da abin wasa, ƙyale su. Suka ce kalmar zarin ladina, ƙyale su, ƙyale waɗannan da suka riƙi addini abin wasa, an faɗe ta ne kafin a shar'anta yaƙi, kafin a shar'anta jihadi. Domin lokacin da aka ce a shar'anta jihadi an ce manzon Allah ya ke su, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar wal munafiqin waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Fa idan talaqa al ashhurul hurum faqatulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum waqa'udu lahum kull marsad. Wato da aka shar'anta jihadi ba maganan a ƙyale. Waɗansu malamai suka ce a wannan aya tana nan ba a shafe ta ba, amma abin da ake nufi da zarin lazina takhadhu dinahum, ƙyale su, ma'ana lafazi ne da ke kunshe da razani da firgici, kamar da Allah ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal, ƙyale su su ci su sha su more, gurace gurace na zuci ya shagaltar da su ya mantar da su lahira, ba su yi aune ba sai mutuwa ta ƙyale su su je su yi. Kaga lokacin da kace ƙyale shi yayi ya zo ya tarar, kaga ai razan kuwa ce wannan, ba kana nufin a ƙyale shi ba, an kana nufin a razanar da shi, a firgitar da shi saboda irin tanadin da aka yi masa. Bisa ga wannan zance kaga ayar ba a shafe ta ba. Amma faɗin Allah ta'ala wa zakkir bihi an tubsala, al-ibsal waɗansu suka ce shine an tuslama nafsun bima kasabat, kamar Abdullahi dan Abbas ya ce a ɗauki rai a mika ta zuwa ga halaka shine an tubsala nafsun.
Yi musu gargaɗi tun kafin lokacin da za a miƙa rai zuwa ga halaka. A wata riwaya daga Abdullah dan Abbas ya ce an tufdaha nafsun bima kasabat, wato za a yi wa rai tonan silili. Yi musu gargaɗi tun kafin ranar da za a yi wa rai fallasa bima kasabat, saboda abin da ta gabatar na mummunan aiki. Waɗansu malamai suka fassara da cewa an turtahana ko an tuhbata, al-irtihan da al-habsu duk yana nufin daure rai, kama ta da laifinta. Yi musu gargaɗi da alqur'ani tun kafin ranar da za a kama rai da laifinta, tun kafin a daure ta, dauri da mari, dauri da kukumi, a jefa ta cikin wuta a sakamakon abin da suka aikata. Abdullahi ibn Kathir, wato al-Imad ibn Kathir, Imaduddin ibn Kathir Abul Fida, ya ce dukkan su waɗannan ma'anin mutaqarib, ma'anoni ne makusanta juna. In ka fassara an tubsala shine an tuslama yayi, an tufdaha yayi, an turtahana yayi, an tuhbata nafsun bima kasabat yayi. Domin lalle idan kiyama ta zo, ran da ta gabatar da mummunan aiki za a mika ta ga halaka, za a daure ta, za a tsare ta, za a kulle ta cikin azaba. To kaga duk kalmomin da iri ɗaya ne ko makusanta juna ne. Laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi. A ranar da rai ba ta da makusanci da zai kare ta daga azabar Ubangiji, sannan ba ta da mai ceto da zai cece ta daga azabar Ubangiji. Akwai mai ceto, amma ba za a bayar da dama ya ceci dukkan ran da ta mutu bisa ga kafirci. Dan ka'idar ceto shine a samu sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, izini daga Ubangiji zuwa ga shi mai yin ceton, sawa'un mai yin ceton annabi ne cikin annabawa, waliyi ne cikin waliyai, shehi ne cikin shehuna, malami ne cikin malamai, ya zanto dai an ba shi izini. Kafin a ba shi izini baya iya yin. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin Ubangiji. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ba wani mala'ika da zai iya ceto sai bayan Allah ya yi izini. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, wanda za a ceta din ya zanto Allah ya yarda da shi. To wanda ko Allah ke yarda da shi shine mutumin da ya mutu da imani. Dukkan mutumin da ya mutu yana shirka, mutumin da ya mutu yana kafirci, Ubangiji ta Allah ba zai yarda da shi ba. Don da Allah ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Wannan sharadi na biyu shi ake nufi cikin suratul Taha da aka ce wala yashfa'una illa liman irtada. Wato ba za su ceci kowa ba a cikin suratul Anbiya, wato ba za su ceci kowa ba sai wanda Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Masu ceto sai da izini, shi kuma wanda za a ceta sai in Allah ya yarda da shi. To kaga dukan wanda ba a ba da izini a cece shi ba, ba za a cece shi ba. Ko an ba da izini ga mai ceto, kai din baka mutu kan aikin da Allah ya yarda da kai ba, ceton mai ceto ba zai maka amfani ba. Sai mutum ya shiga cikin wanda Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai musu amfani ba. Allah tsare mu. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, irin waɗannan su ne za a daure su cikin azaba bima kasabu, saboda laifin su. Ko ubsilu bima kasabu, su ne za a miƙa su ga halaka saboda abin da suka aikata. Lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Sai aya ta gaba.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله، بعد إذ هدانا الله وته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Ubangiji ta'ala ce kul ka ce anad'u min dunillah, shin yanzu ma rinka kiran wani wanda ba Allah ba, ma la yanfa'una, irin abin da ba zai amfane mu ba in mun kira shi din, Wala yadurruna, kuma baya da ikon cutar da mu inda za mu yi tawaye mu ki kiransa. Ya dace mu yi haka? Wa naraddu ala aqabina, sai mu bari a maishe mu baya akan digadigan mu, ba'da iz hadana Allah, bayan ku Allah ya riga ya shiryar da mu, ya nuna mana tafarkin shiriya, sai mu bar tafarkin shiryar da Allah ya ɗora mu akai, manzon sa ya mana bayanin sa, haka kawai mu koma tafarkin bata. Kallazi istahwathu ash-shayatin fil ardi hayran, kamar wanda shaydanu suka ƙawata masa munin abin da yake kai, fil ardi a ban kasa, suka kiraye shi zuwa ga halaka, suka kiraye shi zuwa ga bata, kuma ya bi su. Hayrana, yana dimautacce wanda ya dimuwa. Lahu ashabun, bayan ko yana da abokanai, su ne masu wa'azi, masu gargaɗi, waɗanda Allah ya musu gamdakatar wajen hawa ta farkin shiriya shi da su, yad'unahu, suna ƙoƙarin kiransa ilal huda, yi zuwa ga shiriya, suna cewa da shi itina, ka zo mu bi tafarkin shiriya. A can waje ɗaya ga shaidanu kangararru suna ƙoƙarin fantarar da shi daga tafarkin shiriya din. Haka kawai sai mu zama haka, haka kawai sai mu ansa irin wannan kururuwar. Qul, ka ce, inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah fa ita kadai ce shiriya, banda shiriyar Allah babu wata shiriya. Wa umirna linuslima li rabbil alamin, mu an umarce mu mu miƙa wuya ne kadai ga ubangijin halittu. Abinda Allah ya saukar ta fuskar wahayi shi kadai za mu jinjinawa, shi kadai za mu yi wa biyayya, ba za mu tsaya mu bi san zuciyar wani cikin mutane, wasu cikin mutane ba, sai abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ta harshen manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda wannan aya take nufi, bai dace ba ga mutumin da yake kan tafarkin shari'a yayin da wani ya kiran shi zuwa ga bata sai ya bi shi. Shi ko tafarkin shari'a shine tafarkin Allah, tafarkin manzon Allah. Yayin da mutum ya dora ka kan wani tsari na ibada, ya baka hujja cikin Alqur'ani, ya kawo maka dalili cikin sahihin hadisi, ya kafa maka hujja da fassarar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, to kaga wannan yana ƙoƙarin dora ka ne akan doran shari'ar musulunci, akan abin da yake na daidai. Amma ba yayin da wani ya zo ya kira ka zuwa wani abu daban, sai yake fa kafa maka hujja ba da Alqur'ani ba, ya kafa maka hujja da mafarki, an yi mafarki da shehi wane, wali wane yayi kaza, ya kafa maka hujja da hadisai da'ifai waɗanda ba su tabbata ba, hadisai mawdu'ai irin na ƙarya wanda aka dingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ɗauki abin da ake kira al-mutashabihat, wato ayoyi masu kama da juna ko masu rikitar da mai ƙaramin ilimi cikin Alqur'ani, ya kafa maka hujja da su don cimma mummunar manufarsa ta bid'a, kuma sai ka ansa masa, to ka san baka kyauta. Masu kira iri biyu ne, ko wanda zai kiraye ka zuwa tafarki madaidaici, ko wanda zai kiraye ka zuwa tafarki na shari'a. Kullum mai kiran ka zuwa tafarki madaidaici, makamashin sa na kira shine Alqur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Qur'anin nan da hadisan a fassara su a fassarar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Kowace aya da ya bata ma'ana zai iya samun wani sahabi da ya riga shi isar da wannan ma'anar, ko wani taro na tabi'ai, ko wani taro na tabi'ut tabi'in, kyakkyawar ma'ana. Yayin da sahabbai suka yi saɓani, to sai a duba wa yafi ƙarfin dalili. Idan ko sun yi ijma'i, to ya zama wajibi kar mutum ya farar da wani sabon zance doriya akan nasu, sai dai ya bi abin da suka faɗa. Wannan shine tafarkin shari'a. Amma yayin da mutum ya zo yana baka labari, yana baka tatsuniya, yana baka labarin mafarki, to ka ko shakka babu wannan ba so yake tsora ka kan tafarkin shari'a ba. Ana da umin dunillahi, ma kira wani wanda ba Allah ba. Lafazin addu'a a nan ko ya zanto du'a ibada, ko ya zanto du'a mas'ala. Du'a ibada wato ibada ke, addu'a da ma'anar ibada, shin ma bautawa wani wanda ba Allah ba, sai ya zanto ma'anar ayar. Amma idan du'a mas'ala yake nufin da ayar, sai ya zanto ma'anar ayar shin ma roki wani, ma kira wani wanda ba Allah ba da nufin ya amfanar da mu ko nufin ya kare mu daga cuta. Wannan wanda ba Allah din ba, ma la yanfa'una wala yadhurruna, ba da ikon amfanin mu, ba da ikon cutar da mu, haka sai mu kira shi. To kako ba mai ikon amfanarwa, ba mai ikon cutarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Kul inni la amliku lakum darran wala rashada. Haka Allah ya umarci manzon Allah ya faɗa wa dukkan duniya, sai da su la amliku lakum darran, ni ɗin nan bana iya mallaka muku wata cutarwa, wala rashadan, Kuma ba na iya mallaka muku wata shiriya. In ya zanto da shiriya da amfani a waje ɗaya kuma da cutarwa da taɓewa baya hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wani mutum ne dan falalarsa dan matsayinsa za a ce yana da ikon ya cutar ko yana da ikon ya amfanar, ko a ce zai iya baka wani abu ko da Allah bai baka ba, ko ya hana ka ko da Allah madaukakin sarki ya baka. Bayan Allah shine la mani lima ata wala mu'ti lima mana, shine wanda ba mai iya hana abin da ya bayar, ba mai iya bayar da abin da ya hana, subhanahu wa ta'ala shi kadai. To saboda haka dai abin da aya take nufi, Ubangiji ta'ala ce wani aqimus salata wattaqu, ku tsayar da sallah sannan kuma ku tsoraci Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa huwa allazi ilayhi tusharun, shine wanda za a tara ku zuwa gare shi gaba ɗayan ku. Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda bil haqq, shi Ubangiji shine ya halicci sammai da kasai bil haqqi, ta hanyar gaskiya da adalci, ko kace bil haqqi ma'ana ta hanyar hikima. Akwai hikimar da ta sa ya halicci sammai guda bakwai, kasa ma guda bakwai. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, dan ya nuna muku yalwar iliminsa ya kuma nuna muku cikakkiyar kudurarsa. Wannan shine dalilin da yasa yayi sammai guda bakwai gingima gingima, kasa kuma wata kasan wata. Lalle a cikin wannan akwai faɗin ilimi, sannan akwai girman kudura. Shine lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wa yawma yaqulu kun fayakun, a ranan da zai ce da abu kasance ya kasance, wato ranar tashin kiyama kenan, qauluhul haqq, magana safa a bazzartaswa ce, duk abin da ya faɗa haka za a zartar da shi. Malamai suka ce ah to kafin kiyama maganar Allah ba a bazzartaswa ba ce ba? Kafin kiyama ma maganar Allah a barzartarwa ce. To sai dai waɗanda suke zartar da ita ya halifantar da mutane ne a ban kasa, su zama su za su zartar da dokokinsa. To mutane kuma iri biyu ne, akwai mummunai, akwai waɗanda suke ba mummunai ba. Mummunai masu jin tsoron Allah, abin da duk Allah ya faɗa sai su zartar. Waɗanda ba mummunai ba, waɗanda ba sa jin tsoron Allah, abin da Allah ya faɗa sai su yi taurin kai, sai su ki aiwatarwa. Gashi ya ce amma sun ki aikatawa. Shi kuma saboda kasancewarsa halim mai juriya, sai ya ƙyale su bai gaggawar kama su da azaba, dan sa rai ko dan a ba su damar kila su tuba, kila su yi istighfari. Amma a ranar tashin kiyama abin da ya faɗa ba wanda ya isa ya taurin kai, haka za a zartar da shi. Shine wa yawma yaqulu kun fayakunu qawluhu al-haqq, a ranar da zai ce abu kasance ya kasance, a wannan ranar fa dukkan maganganunsa ababen zartaswa ne, dan ba kamar maganganunsa ba ne da ya saukar a duniya waɗanda ya halifantar da mutane dan su zartar. Su ko mutane iri biyu ne, akwai mai biyayya, akwai kangararre. Amma a ranar tashin kiyama shi ke zartar da komai da kansa subhanahu wa ta'ala, da haka komai za a zartar, ba za a ƙyale ko abu ɗaya ba. Walahul mulku yawma yunfaku fi sur, shine ke da cikakken mulki a ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Nan ma malamai suka ce ah to kafin ranar da za a yi busa a cikin ƙaho akwai mai mulki banda Allah? Eh, Allah ya ara mulki a hannun waɗansu. Ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya tabbatar da akwai mulki a hannun waɗansu. Wa qala al maliku utuni bihi astakhlishu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al yawma ladaina makinun amin. Ya ce sarki ya ce, Allah da kansa ya ce mai mulkin ya ce, wato wannan mai mulkin kuma kaga ba ma musulmi ba ne ba, amma Allah ya ara mulki a duniya ga mutane. Ina fata an fahimta. Yayi wa Annabi Ibrahim alƙawalin cewa zai sa shi imam cikin mutane, inni ja'iluka lin-nasi imama. Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyyati, har a cikin zurriyata Ubangiji ce la yanalu ahdi zalimi. Wannan mulki na annabta kenan, sai adalai suke samu. Amma mulki da ba na annabta ba, da adali da wanda ba adali ba, da mummuni da wanda ba mummuni ba, duk Ubangiji ta'ala ya baiwa kowa ya dana a matsayin aro, kuma a matsayin jarrabawa ranar tashin kiyama, kuma ya ansa tambayoyi dangane da mulkin da aka bashi. Ina fata an fahimta. To amma wannan shine hikimar a ce wato qawluhul haqqu wa lahul mulku yawma yunfakhu fi sur, shi ke da mulki a ranar da za a yi busa a cikin abin nufi kafin ranar da za a yi busa a cikin ƙaho gaba ɗaya mulki a hannun Allah ke, dai shi ke ba wanda ya so ya hana wanda ya so.
Illa iyaka dai ya arawa waɗansu, ya ɗan baiwa waɗansu makamai da matsayi a duniya. Amma a ranar tashin kiyama babu wannan aran, babu wanda za a baiwa wani matsayi ko wani mulki, gaba ɗaya mulkin a hannun Allah yake. Za a ce liman al-mulku al-yawm, babu mai ansa. Ubangiji ce lillahi al-wahid al-qahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. Da haka aka ce malik yawmiddin, wato mamallakin ranar sakamako subhanahu wa ta'ala. Yawma yunfaku fi sur, ranar za a yi busa a cikin ƙaho. Busa ta farko wadda kowa zai mutu, da busa ta biyu wadda kuma kowa zai tashi. Busan farko idan an yi, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Wanda ke sama da wanda ke kasa gaba ɗaya za su mutu sai wanda Allah ya so. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sai kuma a sake yin wata busa ɗin ta biyu, duk mutane su tashi a gaban Allah dan a yi musu hisabi. Ina fata mun fahimta. A wani wurin sai a ambaci busar biyu, a wani wurin sai a ambaci ɗaya. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Idan an ambaci ɗaya to ana takaitawa ne akan ta tashi din gaba ɗaya. Amma idan an ambaci biyu, akan ambaci ta farko ne wadda kowa zai mutu, sannan a ambaci ta biyu wadda kowa zai farko. Ina fata an fahimta. Shi yasa gaba ɗayan mutane za su je lahira ne a tare da juna, wani baya riga wani zuwa. Da wanda ya mutu jiya, da wanda ya mutu shekaran jiya, da makon jiya, da watan jiya, da bara da bara wancan, shekara 100,000 da suka wuce baya, duk waɗanda suka mutu har yanzu ba su je lahira ba. Suna wuri da ake kira barzakh. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Barzakh wata gada ce, ko kace wata boda ce, ko kan iyaka. Ka bar duniya baka je lahira ba. Dukkan rayukan waɗanda suka mutu suna barzakh, wata madakata, wani shinge, amma lahira gaba ɗaya za a yi sa. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bis-sahira. Busa ɗaya tak mala'ika zai yi, gaba ɗaya sai ga mutane sun tashi. Ita ce summa nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab. Da haka kuskure ne kace wanda ya mutu a ce ai suwa an daɗe a lahira, an kwambi a lahira, ba wanda ya je lahira har yanzu. Dukkan su kowa yana barzakh, wanda a Hausa ake cewa barzahu. Asalin kalmar barzakh wato da haƙarmi mai ruwa, amma Bahaushe sai Hausa da ita ce barzahu, wato ya tafi barzahu, ma'ana ya bar duniya ko bai riga ya je lahira ba. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce walahul mulku yawma yunfaku fis-sur. Wato Ubangiji ta'ala ne ke da cikakken mulki, bai danka a hannun kowa, bai arawa kowa ba a ranan da za a yi busa cikin ƙaho. Mala'ika Israfil zai yi busa cikin ƙaho. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce kaifa an amu, yaya zan ji daɗin abinci ko abin sha ko dukkan wani abin holewa na duniya. Wa sahibul qarni qad iltaqama al qarna, wanda aka yi busa cikin ƙaho tuni ya sanya kahon a bakinsa. Wa hanna jabahatahu ko wa hana jabahatahu, ya riga ya lankwasar da kansa ya karkace, yana jira a ce busa ya busa. Manzo Allah ce yaya mutum zai ji daɗin duniya idan yana tuna wannan? Menene zai ɗauke maka kai lokacin da kake tuna wannan? Tuni fa mala'ikan ya sa kafan, zai yake a ce busa ko sai busa. Alimul ghaibi wa shahada, Ubangiji shine masanin gaib, abin da ke fake, wa shahada, kuma Ubangiji shine masanin abin da ke sarari da abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, da Allah ya game shi da sani. Wa huwa al-hakim al-khabir, Allah shine al-hakim mai hikima, sannan kuma al-khabir mai baiwa bayi labarin abin da suka aikata gobe kiyama. Sai Allah ce
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Ubangiji ta'ala ce wa iz qala Ibrahim, tunawa al'ummar ka lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa li abihi Azar, ga mahaifinsa shine Azar.
Yace da shi atattakhidhu asnaman aliha, yanzu ka riki gumaka a matsayin alloli? Ka ɗauka cewa gunki da ka sassaka da katako ko ka sassaka da dutse ko ka yi shi da kowane irin dangin abin da za a iya gunki da shi, sai ka ɗauka shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke arzikawa, shi ke amfanarwa. A tattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Lalle ni ina ganin kai da mutanenka kuna cikin bata wanda yake mabayyani. Wannan shine mabudin wa'azin Annabi Ibrahim da yawa mahaifinsa, yana masa inkarin bautar gumaka. Wato wannan ke nuna idan da ya ga mahaifinsa akan halaka zai iya kiransa zuwa ga tafarki madaidaici. Illa iyaka lokacin da zai kiransa, kiran baya nuna ya kausasa harshe a kansa, zai iya kiran shi da ladabi, zai iya kiran shi da biyayya, amma kuma nan take zai faɗa masa gaskiya, ya tsage masa ita, ya bayyana masa munin abin da yake kai. Irin yadda suratu Maryam ta yi bayani, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Kaga ya abati akwai girmamawa, ya mahaifina, wato wa'azin da nake maka ban daga matsayina na kai shi matsayinka ba cewa ni da kai mun zama mutum da mutum. A'a, har yanzu mutum ne da ɗansa, uba ne da ɗansa. Ya abati, ya mahaifina, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir, dan me kake bautawa abinda baya ji baya gani? Wannan sai nuna yana daga cikin kamala ya zanto ana ji ana gani. Wanda baya ji baya gani kenan baya da kamala. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya za as-sami' ya zama kuma al-basir. Wala yughni anka shay'a, dan me kake bautawa abinda ba zai wadatar da kai komai ba? Wannan ya nuna Allah shi ke wadatar da komai. Ya mahaifina, dan me kake kaza, dan me kake kaza, yayi ta kiransa da lafazi mai daɗi. A nan gure yace inni araka wa qaumuka fi dhalalin mubin, lalle ina ganin kana kan bata kai da dukkan mutanenka. Allah ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard, kamar haka ne muka nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salam mulkin sammai da mulkin kasa. Lafazin malakut mubalaga ne na al-mulk, wato mulkin sammai da mulkin kasa. Wal yakuna min al-muqinin, domin ya kasance cikin masu yaqini. Wato mun nuna masa wani sashi na halittun sama ya gane hikimomin Allah wajen ginin sama din. Mun nuna masa wani ɓangare na halittar ƙasa ya gane hikimomin Allah wajen shimfiɗa ƙasa da bambanta yanayinta da bambanta amfaninta. Yanayi wato wani wurin ƙasar zafi, wani wurin ƙasar sanyi, bambanta amfaninta, wani wurin sai dai a yi gini a kai, wani wurin kuma a shuka kayan abinci, wani wurin kayan marmari, wani wurin ko sai dai a shuka fulawoyi a yi ado da su, wani wurin sai dai a ƙyale shi filin Allah kawai a kalla, amma ba zai karɓi kowace irin shuka ba, sannan ba zai ɗauki kowane irin gini ba. Duk mun nuna wa Annabi Ibrahim taskar cikin ƙasa. Waɗansu malamai suka fassara malakuta samawat cewa wato an ba shi damar inda zai daga kanshi daga inda yake, an ba shi kaifin gani wanda zai iya hango har zuwa sama ta bakwai. To amma wannan maganar ba hadisi ne ya tabbatar da ita ba, haka malaman tafsiri suke faɗanta. Allah da ya ce malakutus samawat bai gagara a wajen Allah bai ba shi haka, amma tunda ba mu samu hadisi karara da ya bayyana hakan ba, shi yasa muke taka tsantsan, sai dai mu faɗi abin a jumlace. Malakutus samawat an nuna masa wato halittar sama, wani da aka nuna masa wato samawat kuma sammai, amma da me da me aka nuna masa to wannan kuma Qur'ani bai bayani ba, amma dai mun tabbatar an nuna masa waɗansu hikimomi daga cikin hikimomin halittar sama da kuma ƙasa. Wal yakuna min al-muqinin, dan ya zanto cikin masu yaqini dangane da kudurar Ubangiji da iradarsa da cikakken mulkinsa. Allah ce
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Ubangiji ce falamma janna alaihi lailu, yayin da dare ya lulluɓe shi da duhunsa, wato Annabi Ibrahim din kenan, dare ya lulluɓe shi da duhunsa, ra'a kawkaba, sai ya ga tauraro, qala, sai ya ce haza rabbi, wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, shikenan bayan dare ya shuɗe, tauraro kuma ya tafi. Afala bi ma'ana ghaba wa zahaba, daga afala ya afilu aflan ko ufulan, bi ma'ana ghaba ya ghibu ko kuma zahaba ya zahabu. Falamma afala, yayin da tauraro ya kau ya buya, kala, sai Annabi Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, ne kan bana san ababan da kuke tafiya. Ubangijin da zan neme shi in rasa watan wata rana, to kan bana san shi, na fi son wanda yake nan diman da'iman. Falamma ra al-qamara baziqan, ana nan dare da ke tafiya ko dare da ke zuwa, sai ya ga wato ainihin wata a washe gari kenan, bazigan ya kunno ya fito da haskensa. Kala, sai ce haza rabbi, to wannan shine Ubangiji. Falamma afala, yayin da wata ma ya shuɗe ya tafi, kala, sai Annabi Ibrahim ya ce la illam yahdini rabbi, to lalle fa idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, la akunanna min alqawmi dhallin, to lalle zan kasance daga cikin mutane batattu. Falamma ra'a shamsa bazighatan, wace gari kuma sai ga rana ta hudo kai, da ya kalli rana bazigatan ta riga ta hudo, qala hadha rabbi, sai ce to wannan shine Ubangiji na, hadha akbaru, wannan kam yafi girma, ai akbaru min al-qamari wa akbaru min al-kawkabi, wannan yafi wata girma, sannan kuma yafi tauraro girma, shine ma'anan haza akbaru. Ba wai akbaru bi sifatin mutlaqa ba, a akbaru bi sifatin khassa, ma'ana ya fi wata ya fi taurari girma. Lalle ko shakka babu ƙwallon rana girman ta ya tsara na wata kuma ya tsara na taurari. Falamma afalat, yayin da rana ta tafi kuma ita ma ya ga baya ganin ta. Ko wata ina yake a wannan lokaci? Da haka waɗannan ababai da kuka sa su zama kishiyoyi ga Allah ne ban yarda da su ba. Inni bari'un mimma tushrikun, na barranta daga abin da kuka hada Allah da shi. To malamai sun tattauna dangane da ma'anar wannan zancen. Shin Annabi Ibrahim ya faɗi wannan ne a matsayin yana mai yadda da allantakar tauraro da wata da rana, daga baya ne ya gane rashin cancanta su ya yadda da Ubangiji? Waɗansu malaman suka ce haka. Wato ya faɗi wannan zance ne naziran la munaziran. Idan an ce naziran a matsayin mai yadda da haka, sannan daga karan fari rashin tabbas ɗin rana da wata da tauraro ne yasa ya ce to bai yarda da su ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, ya faɗi wannan magana ne don jin daɗin tattaunawa da abokin husuma. Su sun yarda da rana da wata da tauraro a matsayin alloli, to sai ya ce ni ma na yarda da su, ba wai dan ya yarda da su ba har zuci, amma dan su yarda da shi daga baya kuma in an zo inda zai nuna musu kasawar wata da rana da tauraro din sai ya bayyana musu, kila hakan ya fi zama hikima wajen su dawo su ce a to ai da tare ki da mu, lalle dalilin sa kwakwara ne shi yasa ya kauce, to mu ma sai mu kauce mu bi shi. Wadanda sukan ce ya faɗa ne a wannan matsayin. Da haka sai ya zanto ma'anar zance shine falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi fi za'amikum, hadha rabbi fi i'tiqadikum, wannan shine Ubangiji na fa a riyawarku, a aqidar ku fa, wai wannan shine Ubangiji na. Haka yake nufi da zancen, kaga shi ba a aqidarsa ba kenan. Haka kuma falamma al-qamara bazigan qala hadha rabbi ay fi za'amikum wa fi mu'taqadikum. Haka kuma falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi, ma'ana hadha akbar ay fi za'amikum wa fi i'tiqadikum. Ina fata an fahimta. To kun ga wannan ya faɗa ne a matsayin mai yin munazara, wato mai yin muqabala da su, Dan ya nuna musu kasawar allolinsu. To wannan zance ne na biyu. Zance na uku, malamai suka ce ai asalin zancen ma akwai hamzatul istifhami wadda ake goge ta. Yadda zancen yake, falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala a hadha rabbi. Akwai a wadda ake shafe ta, wadda alama ce ta tambaya a cikin harshen Larabci, wadda ita hamzatul istifham ita ce ummu adawatil istifhami, lidhalika jaza fiha ma lam yajuz fi ghairiha min baqiyatil adawat. Kasancewar ita ce uwa, ita ce shugaba a cikin karikitai na al-istifham ko a cikin alamomi na tambaya a Larabci, to shi yasa ya halatta a shafe ta a cikin zance wani lokaci a kawo ta. A iya shafe ta ka ce falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi, kamar yadda Qur'ani ya zo. A iya kawo ta kuma a furta ta falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala a hadha rabbi, inda ba al-Qur'ani ba ne. Wato a iya kawo ta, a iya shafe ta. Ina fata an fahimta. Kamar yadda wanda yake cewa badaliya minha mi'samun hina jammarat wa kaffun qadibun zuyinat bi banani fa wallahi ma adri wa in kuntu dariyan bi sab'in ramaitu al-jamra an bi thamani. Fa wallahi ma adri wa in kuntu dariyan bi sab'in ramaitu al-jamra. Yadda zance yake a bi sab'in ramaitu al-jamra an bi thamani, amma sai shafi hamzatul istifham. Ina fata an fahimta. Rafauni wa qalu ya khuwailid la tura, rafauni wa qalu ya khuwailid la tura, fa qultu wa ankartu alwujuha humuhumu, yani ahumuhumu, amma sai shafi hamzatul istifham. Ina fata an fahimta. Wato kenan ya halatta a shafi hamzatul istifham a cikin zance. To kaga a nan gurin tambaya yake, a haza rabbi, yanzu ne shine Ubangiji na? Haka da ya ga tauraro, da ya ga rana, a da ya ga wata, a haza rabbi, wannan kuma shine Ubangiji na? Haka da ya ga rana, a haza rabbi, yanzu wannan shine Ubangiji na? Ma'ana kaga ala tambaya ce ke yi, tambaya ta nuna da ranan da watan da tauraron duk su cancanta ba su zama alloli. Falamma aflat qala ya qawmi, duk sai ce inni bari'un mimma tushrikuna. Kaga ya riga ya faɗi bayanin sa. Wannan zancen shine zai fi dacewa da asalin Larabci. Daga shi kuma sai zancen da ake kaddara haza rabbi fi za'amikum, shin wannan dai shine Ubangiji na a aqida irin taku, amma ba aqida irin tawa ba. Ina fata an fahimta. Amma a ce da ya ɗauka cewa tauraro da rana da wata dukkan su alloli ne, wannan ya ci karo da faɗin Allah ta'ala wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Hakika min baiwa Annabi Ibrahim shiriya da kimtsi min qablu, tun kafin ma ya zama annabi. Min qablu ay min qabli inzal alwahyi alaihi, tun kafin saukar da wahayi a kansa, shiryayye ne, kimtsatse ne. Ibn Kasir ya ce ai an ce kullu mauludin yuladu alal fitra, dukkan da, dukkan jariri ana haihuwar sa ne kan tsarki. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani, iyaye ne za su mai da shi ba Yahudi ko su ko wakilansu, wato marikan ɗa in ba iyaye ya girma a hannunsu ba, ko su mayar da shi Kirista ko su mayar da shi ba majusi. Kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Sannan Abu Hurairah ya ce ikra'u in shi'tum fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Wannan hadisi na cikin Sahih al-Bukhari. Ibn Kasir ya ce in ya zanto kowane jariri a duniya cikin gama garin mutane ana haihuwarsa kan tsarki, kan fitra ta musulunci, to kuma sai a haifa Annabi Ibrahim akan shirka? Ai ba zai yiwu ba. Ai min babu aula Annabi Ibrahim Khalilullah ya kasance wulida alal fitra wa asha alal fitra hatta atahu alwahyu. Shine wa laqad atina Ibrahim rushdahu min qablu. Ina fata an fahimta. Kuma gashi a can tun kafin a zo a yi magana da ya ga rana, ya ga wata, ya ga tauraro, an ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinina. Ta yaya yana cikin muqinin kuma zai zo ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi, ra'a al qamara bazigan qala hadha rabbi, ra'a kawkaban qala hadha rabbi, bayan ya zama liyakuna min al muqinin? Kaga ba zai yi. Kuma abin da ke nuna mujadala yake da su ba wai ya yarda da ake da su ba ne ba, abin da za a ambata nan gaba wa hajjahu qaumuhu za a ambata a nan gaba kuma kwashi. Dan haka din ya ce inni bari'un mimma tushrikun, lalle na barranta Daga abin da kuke hada Allah da shi a matsayin kishiyoyi. Sai ce
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تذكرون.
Afala
أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Yace inni wajjahtu wajhi, lalle ni na fuskantar da fuskata lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa, ga wanda ya halicci sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba, hanifan, ina mai bin miƙaƙƙen addini. Wa ma ana minal mushrikin, da dai bana cikin mushrikai, bana cikin masu yin shirka. Kaga wannan ya nuna ya faɗi wancan magana ne a matsayin mai munazara da su, ba mai yadda da abin da ya faɗa din ba. Wa hajjahu qaumu, mutanansa sun yi jayayya da shi, shi yana ƙoƙarin ya tabbatar da gaskiya, su kuma suna ƙoƙarin su tabbatar da bata. Ashe ya halatta a yi jayayya cikin addinin musulunci, tun daga annabawa suna mai jayayya. To amma jayayya tana da ladubbanta. Wato ya halatta mu yi jayayya da ma'anar ka ce in ce, kuma duk abin da zan ce ya zanto ina da dalili, kai ma duk abin da zaka ce ya zanto kana da dalili, kuma ya zanto manufata ita ce tabbatar da gaskiya, kai ma ya zanto manufarka ita ce tabbatar da gaskiya. Amma ba shi halatta in yi jayayya da kai kawai dai in kayar da kai a filin musu. Ba shi halatta in yi jayayya da kai kawai dai in kaskantar da kai ko in ci mutuncinka a gaban waɗanda suke girmama ka ko mutunci ko suke ganin mutuncinka. Haka kai ma baya halatta ka yi jayayya da ni dan wannan manufar. Manufar da take sa a yi jayayya ita ce dan tabbatar da gaskiya, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ta zanto ita ce madaukakiya. Ba dai in ɗaukaka matsayina ba, kai ma ba dan ka ɗaukaka matsayinka ba. Ba dai in girmama wata ƙungiya ko ɗariƙa da nake dangantuwa zuwa gare ta ba, kai ma ba dan ƙungiya ko ɗariƙar da kake dangantuwa zuwa gare ta ba, kawai sai dan ka bayyana menene dalili na gaskiya. Sawa'un wannan dalilin duk yan ƙungiyar ka sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, yan ɗariƙar ka sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, kai dai gaskiya ita ce manufarka. To wannan haka ake so. Amma kaga da yawa daga cikin mutane ba sa yin jayayya don wannan. Kawai mutum yana jayayya ne don ya kare wani matsayinsa, wata martabarsa, wani girmansa da yake ganin zai kubuce. Gaskiya ta sha wahala shi bai damu ba, amma shi dai kare rasa matsayinsa, sannan kare rasa wani matsayi da ya taso ya gada a gidansu, so yake kare gidansu ko matsayinsa shi kaɗai ko matsayin gidansu. To ita kuma jayayya ana yin ta ne dan a kare gaskiya, li yuhiqqal haqqa wa yubtil batil, dan Ubangiji ya tabbatar da gaskiya a gane ta, Allah kuma ya rusa ƙarya ta hanyar jayayya din. Wannan shine manufa. Da haka lokacin da ka zo kana jayayya da mutum, ba ruwanka da batun siffofinsa na halitta, ka ce masa dogo ko gajere ko baki ko fari, ballantana kabilarsa, ka ce masa bahaushe ko bafilatani ko kanuri ko dukkan wani abu da zaka danganta masa, ko garinsa ko wani matsayi daga cikin matsayi na rayuwa da yake da shi. In ka ga mai jayayya ya shiga cikin wannan layin, to ya kasa ne a wancan layin na farko, layin kawo dalili in kawo dalili, to sai ya fake ya shiga can cikin rububi sai ya fice. Su ko mabiya yawanci ba sa ganewa.
Idan da ya shiga zagin ka, ya shiga cin mutuncin ka, ya shiga kaza, to kai sai kai shiru ka ƙyale shi, dan ka san baya da dalili, dalilin sa ya kasa. Amma idan shi ya isa a fagen ilimi, sai ya kawo aya, ya kawo hadisi. Ina fata an fahimta. Wannan ana iya gane mai jayayya akan haka. In zai magana ta minti 30, minti 20, ayoyi ne, hadisai, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai. Sauran minti 10 su ne misalai na hankali. Idan ko da mutum baya da ilimi ya gane hankali, wanda yake ɗalibin ilimi kuma ka ba shi jari na ayoyi. Amma duk mutumin da zai minti 30 yana magana, minti 5 ne kawai aya ta samu zuwa ko hadisi, a'a, sai dai ya kauce ya ba da hanya masu tafiya su tafi. Amma shi dai ba sai ka ce masa kalli tariqa liman yabnil manara bihi wa buruz bi bazrata haythu tarraka alqadar. Ma'ana bar hanya masu bi su bi, bar kasuwa masu hannun jari su shiga, amma kai da baka da hannun jari sai ka koma gefe. Ina fata wa hajjahu qaumuhu, mutanensa sun yi sa'in sa da shi, sun ce ya ce, kala ya ce da su, atuhajjuni fillahi wa qad hadan, shin yanzu ku rinka musu da ni cikin lamarin Allah, in sa masa kishiya, wa qad hadani, bayan ko Allah ya riga ya shiryar da ni, ya nuna mun tafarkin shari'a. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, abin da kuke tsoratar da ni da shi cikin ababen da kuka sanya wa Allah kishiyoyi, ni fa wala jin tsoron sa. Wai ku ce wali wani zai iya cutar da ni, zai sa in talauci, zai sa in makance, zai sa in rasa kaza, ni fa ban jin tsoron wannan. Wani malamin tsubu da kuke firgitar da ni, wannan bana jin tsoron sa. Irin waɗanda kuke jin tsoron su kuna ganin wane ba ya sa a saba masa ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban jin tsoron su. Dan na san ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a. Ban jin tsoron abin da kuke sanya wa Allah na kishiyoyi, duk abin da kuka ga ya same ni fa sai in Allah ya ga damar ya same ni. Wasi'a rabbi kullu shay'in ilma, ilmin Ubangiji na ya yalwaci komai, ya kai ko ina. Afala tatazakkarun, shin ba za ku ɗauki izina ba, ba za ku hankalta ba? Wa kaifa akhafu ma ashraktum, dan me zan ji tsoron abin da kuka sanya wa Allah a matsayin kishiya, kuka ba shi dama cewa yana kashewa ya raya, yadda Allah ke kashewa ya raya, yana arzikawa yana talautarwa. In an yi fushi da shi za a rasa, za a tabe. In mai mulki yayi fushi da shi ko baya zuwa wajensa, za a cire shi daga mulki. Kuka firgitar da mutane. In ɗalibin ilimi yayi fushi da su, suka yi fushi da shi, to zai taɓe, ba zai samu ilimi ba. In ɗan kasuwa ne zai karye. Har kawai kuka rikita mutane, kuka sa suna jin tsoron babu. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, dan me zan ji tsoron abin da ku kuke jin tsoro? Dan me? Haka kawai dan ka ji tsoron tsumma, ni sai ji tsoron tsumma? Dan ka ji tsoron hawainiya, sai in ji tsoron hawainiya? Dan ka ji tsoron tsummari, sai in ji tsoron wannan? Haka kawai. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah, ku ba ku jin tsoron kun sanya ma Allah kishiya. Damar Allah shi kadai kun ƙwace kun ba wani, kun ce yana da irin wannan damar. Ikon Allah shi kadai kun ce ga wani ko wasu suna da irin wannan ikon. Ku ba ku jin tsoron laifin da kuka yi? Sai ku ɗauka ni da na kangarewa wannan ɗin ni ya kamata in ji tsoro. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana, ba ku jin tsoron kun sanya ma Allah kishiya irin abin da bai saukar da dalili akai ba. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni, yo wani ɓangare ne cikin bangarori guda biyu yafi dacewa da aminci? In kuntum ta'lamuna, in kuna da sani ku faɗa mu. Ku da kuke jin tsoron wani Allah, ko ne za ku fi samun tsaro da security, ko ni da nake jin tsoron Allah shi kadai? Ku da in za ku faɗi sai ku kira sunan wani banda Allah, ku rantsa da sunan wani wanda ba Allah ba. Da ni mai kiran sunan Allah shi kadai, in zan faɗi, in zan rantse, in zan roka, in zan nemi amfani, in zan nemi a kare ni daga wata cuta, Allah kadai zan kira. Da ni da ku, wane ne ya fi cancantar ya samu tsaro da security? Ku faɗa min in ji. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni, abin da Annabi Ibrahim ya faɗa musu kenan. Ba su da ansa sai suka yi shiru. Sai Allah ya ba da amsa da kansa, sai ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Su ne waɗanda suka yi imani, gangariyar imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, busu garwaya imaninsu ba da shirka. Domin lafazin zulm a nan ana nufin shirka. Dan yayin da ayat ta sauka, Sai sahabbai suka je wajen manzon Allah suka ce da shi, ayyuna lam yuzlim nafsahu? Aya ta ce ba amintacce ba shiryayye sai wanda ya yi imanin da bai garwaya shi ba da zalunci. A cikin mu wane ne bai taɓa zaluntar kansa ba? Wata rana mutum ya yi lattin sallah, yana ji yana gani, wannan kuma zalunci. Wata rana ya zakewa abin da aka haramta kuma ya san an haramta, wannan zalunci ne. Wata rana ya yi sakaci da wani wajibi, wannan zalunci ne. In dai mai cikakken tsaro da shiriya shine wanda ya yi imanin da bai garwaya shi da zalunci ba, to a cikin mu ba mai tsaro kenan, ba mai shiriya, dan kowa ya zalunci. Haka sahabbai suka ce da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce da su, a'a, zaluncin da ku kuke tsammani ba shi aya take nufi. Ku kuna tsammanin zalunci ayyuka na sabo, ayar kuma tana nufin zalunci kafirci. Sai wanda ya yi imanin da bai garwaya shi da shirka ba, bai garwaya shi da kafirci ba. Yace ba ku ji ba yadda salihin bawa ya faɗa wa ɗansa, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wato ya kai ƙaramin ɗana, kada kai tarayya da Allah, kar ka sa masa kishiya, shirka ɗin nan babban zalunci. Allah na nufin babban zalunci ko kuma kun fahimci ƙaramin zalunci? Ina ba ta an fahimta. A sai abin da aya take nufi, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, busu garwaye imanin su ba da shirka. Tauhidi babu shirka, karama ko babba, duk babu, imani tsantsarsa wanda babu shirka. To irin wannan ulaika lahum al-amnu, irin wannan su suke da tsaro a duniya da lahira. A duniya suna da tsaro, ba za a yake su ba, ballantana a kashe su ko a ribace dukiyarsu a matsayin ganima. Ba za a kashe su ko a musu rauni ko a raba su da wata gaba ta jikinsu. Sannan kuma a lahira suna da tsaro, ba za su shiga wuta ba. Sannan muhim muhtadun, suna shiryayyu a duniya, suna tare da mummunai. Allah ya wajabta wa sauran mummunai su so su, su kaunace su, su taimake su. Sannan kuma a lahira suna da cikakkiyar shiriya, domin za a ɗora su akan tafarki na zuwa shiga gidan aljanna. To wannan su ne ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yi azumin watan Ramadan, sannan ya bi shi da kwanaki 6 cikin watan Shawwal.